إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا in aka yi haka ana ji ko wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala muna 13 ko? 13. To, muna 13 ga watan Shawwal, hijira Annab Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 21 ga watan huɗu miladiya shekara 2024 in ya inganta. A kai tsaye ana sauraron mu daga masallacin da aka yi sani da suna masallacin STM a wannan gari namu na Maraɗi, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha. Siffar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin shi, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi, wanda ni kuma mai gabatarwa ni ma Abu Abdurrahman Ismail Muhammad Lawali al-Mulaqqab bi Albani Maradi. Taken karatun namu shine karatun hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka ɗai zama lahiya ga musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 25 daidai a cikin wannan littafi mai tara albarka. Shi yasa ina ƙara ja hankalin mutane, musamman wanda in sun ji da'awanmu za su ji hankalinsu ya tashi. Kasu mance tun harkon tashin karatunmu muna cewa shine mi karatun hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi shine kaɗai zama lahiya ga musulmi. Kenan in ka san baka yi riko da wani hujja ba wanda yake ingantacce Alƙur'ani da hadisi, to babu yadda za a yi fahimtar mu ta zo ɗaya, ko wane ne kai, kuma ko da kai ma kana da'awa ne, kana kiran kai ma da'awa kake na Ahlus sunna. Wanda mu da'awanmu mun muta iyaka shine muna bin Ƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma magabata na ƙwarai.
Wanda suka biyo bayan su da kyautatawa, shine abin da muke tahiya kan shi kan da'awanmu. Kenan mu da'awanmu babu ruwanmu da miwa ne ya ce, miwa ne ya ce, kuma kowane ne shi. Matuƙar wannan magana ta saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar. In abin da ya tabbata a gare mu mutum ne mutunan kirki, za mu yi mishi addu'a Allah ji kanshi, kuma ko da babanmu ne za mu yi watsi da wannan tashi, mu yi riko da ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sabida ba uwayenmu aka aiko muna ba, manzon Allah aka aiko muna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sati wancan mun tsaya inda malam yake cewa wujubul qira'ati fi sirriya, ko wajabcin karatu a cikin mi asarrance. Sai malam ya ce wa amma fi sirriya, ka kuma ce wancan satin mun yi bayani ne dangance da shahe hukunci na karatu bayan liman. Muna fahimta? Wanda a can da in liman na karatu mamu suna karatu. Daga baya sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana su, ya ce kar su karanta komi sai suratul Fatiha. Ita ma daga baya sai manzon Allah ya ce har suratul Fatiha in ka su karanta. Muna fahimta? Wanda dama akwai nasikh da mansukh cikin Alqur'ani, haka kuma cikin hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai wannan nasikh da mansukh ɗin. To yanzu za mu ci gaba ne inda malam ya ce wajabcin yin karatu a sallah wadda take ba a bayyana karatu. Wanda a wannan gaba akwai da yawa daga cikin mutanenmu in sun zo sallah irin sallah azhar, sallar la'asar, raka'a biyu na sallar isha'i na ƙarshe da raka'a ƙarshe ta sallar magriba, zaka ga wasu ba su karatu, suna yin shiru. Wannan ba daidai ba ne ba. Dole ne ka yi karatu kai ma irin yadda liman ke karatu inda ake shiru. Amma in liman na karatu kamar yadda muka karanta hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce duk wanda yake sallah tare da liman to karatun liman ya wadatar da karatun shi. Shi abin da yake so ake so gare shi yanzu ya saurara. Kenan wannan ya nuna a sallah wadda ake bayyanar da karatu. Muna fahimta? To kaga yanzu in ka zo sallah azhar raka'a na farko, bayan kayi du'aul istiftah, kayi ta'awuzi, kayi basmala, za ka karanta suratul Fatiha, za ka karanta sura. Haka in kai mamu ne, haka in kai liman ne. Sai dai in kana tsaka karatu liman ya riga ka yi da karatu, za ka tsayar da karatunka ne kai ka bi shi. Muna fahimta? Kenan ba shiru ba ake yi. Malam ya ce wa amma fi sirriya, amma kun ga sallah ko raka'o'i wanda ba a bayyana karatu, faqad amarahum ala qira'ati fiha. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi masahabbai umarni da su yi karatu a cikin wannan sallah. Faqala Jabir, Jabir yake cewa kunna naqra fi zuhri wal asri khalfa al Imamu fi rak'ataini ulayaini bi fatihatul kitab was sura. Yace wa fi akhirataini bi fatihatul kitab. Kun ga duk in an yi magana kana ji wa tunda muka fara karatun littafin nan, duk in malam ya ce wani abu sai ya baka hadisa annan Muhammad ko kuma ya baka aya alqur'ani. Shi yasa shi malam Albani sai dai kawai hasada ta saka zage shi, ba an ce bai kuskure ba ne wallahi, sai dai wannan. Amman dai magana karatu kuma abin da ya fahimta shine daidai ko wallahi ko kai waye ko kallo baka ishe shi ba zai yi bayani ne kawai. Allahu akbar. Kaga bambance matsalar da ya samu da shi da malaman Saudiya, kan malaman Saudiya sun yi fatawa cewa huskan mace al'aura ce, dole dole mace sai ta liƙe huskarta. Mala Albani ya ce a'a, ya ce huskan mace ba al'aura ba ce ba, matuƙar ba ta yi kwalliya ba. Miye dalili? Ya ce hadisa annabi ya ce mace dukkan ta al'aura ce banda huskarta da tahin hannuwanta. Ya rubuta littafi yana mar'atul muslima, ya koma jilbabu mar'atul muslima. Malumai wasu daga cikinsu sabida zahin kai, wasu kuma sabida san rai, wasu kuma sabida suna kallon ɗaukakar da ya samu a duniya su bisa same ta ba. Sabida mi? Wallahi kai da kanka. Shi yasa Allah ji kan Malam Murtala ya ce shi Malam Albani ya zama matar uba ne, ɗa na zagi uban shi na lallaba. Dan in kai ka zagi Albani sai ka ji malamin ka ya zo a huɗu ba ya ce Albani ya inganta hadisi, to ai an gama, ko ba haka nan ba?
Wasu kuma suna cewa ai dan shi ba balarabe ba ne. Yo ina ruwan addini dan sai balarabe ne zai ma addini hidima? Suka ce ai abin da ya kamata yanzu gwamnati ta sa doka ma a hana shigowa da littattafan Albani. Ka ji ha? Bin Baz ya ce sam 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 wannan ba adalci ba ne ba. Ai akwai malumai da yawa da mun yi saɓani da su, dan mi ba mu ce a hana shigo ka a aiki da littattafansu ba sai shi. Ka gane akwai 'yan ƙasa. Ya ce a'a, ai magana ya ta ilimi ko to kuma ku yi rubutu kuma ya raddi. Ko ba haka nan ba? To shi yasa gaskiya kai a wannan ƙarnin dai wallahi malamin da ya ma sunna annabi hidima shi wa cewa ya sadaukar da rayuwar shi kawai sunna annabi zai ma hidima. Ya ce shi zagin mai zagi, zargin mai zargi, cin mutunci mai cin mutunci bai hana shi ya addini. Kalli yadda Saudiya take a lokacin, wanda har suka ce ma samsam kawai duk alaƙa da shi ma a yanke, har zawwa Saudiya. A to ka gani wallahi aikin da'awa aiki ne mai wahala. To daman mahi yawanci in ka zo kai bayanin abin da yake shine daidai, masu adalci ne za su tugume ka da hujja, su ce magana da kai kaza, magana da kai kaza. Amma da ka ji ana yadda aka ma Sheikhul Islam a kama shi a ƙone shi, yadda aka ma Annabi Ibrahim ko mi suka ce haruquhu wansiru alihatukum, ku ƙona Annabi Ibrahim ku taimaki allolinku gumaka, in ba haka nan ba wannan Ibrahim in zai hallaka wannan allolin naku zai hallaka muku mutane. To kaga amma ai kamata ya aja Annabi Ibrahim da hujja ko? A amma sai aka ce mi a kama shi, a ƙona shi, a taimaki alloli. To Allah bai iya yi sai an taimake shi. Ai ko kaga akwai matsala ko? Wannan ke nuna mana wallahi in dai zaka yi riko da sunna zaka fuskanci ƙalubale iri-iri a rayuwarka, matsala kowace iri. Kana da wannan karatun namu da kyal muke tada baki, da kyal muke karantawa, amma akwai wanda da sun sanya za su yi a shahe da ni da duk wanda ke sauraron karatu na, a shahe mu baki ɗaya ko ina suke a duniya da sun yi. Me yasa? Sabida da'awar tasu ta haɓaka. Sabida mi? Sai sun share hoge sun ce kaza da kyau, kaza da kyau, sai mu zo mu karanta hadisi. A lokacin da za mu zo mu karanta wani bayani mu ban ma san sun yi ba. To ita gaskiya ita ta gada haka, sai su ɗauka cewa a ai da su ne ake. Haka nan ne ko? To kenan kun ga musamman wanda muke karatu tare da su ba abin da muke buƙata daga wurin su irin addu'a. Ƙwarai da gaske. Kai dai ka zo a yi karatu a tashi, amma wata guguwa in ta taso baka ma san ya ake yi ba. Haka nan ne mana. To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Kenan mu yi riko da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jabir ya ce kunna naqra fi zuhri wal asri khalfa al Imam fi rak'ataini ulayni bi fatihatul kitab wa sura. Kun ji sahabbai, Jabir ya ce muna karatu a sallah azhar da sallar la'asar a bayan liman. A raka'o'i biyu na farko muna karanta suratul Fatiha kuma muna karanta sura. To kaji dalili ko? A sai ya ce amman wa fi akhiraini, a raka'o'i guda biyu na ƙarshe ya ce bi fatihatul kitab, muna karanta alhamdu ne kadai. Muna fahimta? A malam ya ce wannan hadisi gashi nan Ibn Majah ya rawaito shi bi sanadin sahihun wa huwa mukharrajun fil Irwa. Malam ya ce kuma yayi takhrijin hadisin a cikin littafin shi mai suna Irwa'ul Ghalil. Malam ya ce wa inna ma ankara tashwisha alaihi biha wa dhalika hina salla az-zuhri bi ashabihi fa qala ayyukum qara sabbih isma rabbikal a'la fa qala rajulun ana, ya ce walam arid biha illa al-khair. Malam ya ce wa inna ma ankara tashwisha alaihi biha, sai dai abin da aka kyamata. Kuna ganewa? Ka zo ka bayyana karatun naka. Ai an ce ba a bayyana ko? To yanzu wannan karatu, wannan na karatu, ya za a yi? Ba a san a ji sautin kowa in ana sallah azhar ko sallar la'asar. Muna fahimta? In ba wasu wurare ba da sahabbai suka ce annabi yana ɗan jiyar da su wani abu misali. Sai ya ce hina shine lokacin sallar zuhri bi ashabi, da annabi ya sallah asuba tare da sahabban shi, faqala sai annabi ya ce ayyukum qara sabbih isma rabbikal a'la. Wani ne karatu ya rinjaye shi hito daga bakin shi har aka ji ya ce sabbih isma rabbikal a'la. Faqala rajul, sai mutanen ne ya ce ana, ni ne manzon Allah.
Sai ya ce amman walam yurid biha illa alkhair, amman wallahi ya Rasulullah ban nihin komi sai alkhairi. Faqala, sai ya ce qad ariftu anna rajulun khalijinaha. Gashi nan sai malam zai fassara mana wannan kalma, sai ya ce ai alkhalaji innan shine ai aljazab wan niza, shine kaman abin ya kaman kalmar tarin jaye shi ne, misali karatun ya hito mishi ne ba tare da shi ya kudurta cewa bari ya hiddo wannan karatun ba. Muna fahimta ai ko? Sai ya ce wa fi hadithin akhar, a wani hadisi, kanu yaqra'una khalfan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun kasance suna karatu bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fayajharuna bihi, suna bayyana karatu. Faqala, sai manzan Allah ya ce khalattum alayya alquran, kun ca kuɗan mana da karatu, misali ko haɗa alqur'ani, wannan na yi, wannan na yi, wannan na yi. Muna fahimta wannan ai kamar duka hani ne annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake. Mala ya ce wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin juz'u nashi da Ahmad da Wasiraj bi sanadin hasan. Mala ya ce wa qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai yake cewa innal musalli yunaji rabbahu, kun ga mutunan da ke sallah ai yana ganawa da ubangijin shi ne. Falyanzur, saboda haka mutum ya diba bima yunajihu bihi, da menene zai ganawa da ubangijin shi. Yace wala yajhar ba'dukum ala ba'd bil qur'an, kas sashen ku ya rinka bayyanar da karatun shi. Muna fahimta zuwa ga sashe karatun alqur'ani kenan. Kaga wannan in alqur'ani ai haka, to ina ga sauran abubuwa wanda wannan mun sha bayani, irin kamar ka samu mutane guda biyu suna da shago makwabtan juna, sai wani ya kunna waƙa misali ya cutar da saura, kaga wannan bai dace ba. Alƙur'ani ma bai dace ba, to balle sauran wasu abubuwa. Kun ga sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kowa ya san da menene zai ganawa da ubangijin shi, kar sashen kusanin bayyanar da karatu a sashe. Sai Malik ya saki lamba 5 ya ce Malik ya rawaito shi da Bukhari a cikin Af'alul Ibad bi sanadin sahihun. Sai manzo Allah ya ce wai kowa ya diba ya ga da miye zai ganawa da ubangijin shi. Wanda wannan hadisin malumai su yi mai sharhohi mabambanta. Abu na farko da ake son mutum ya yi tanadi dangance da zai ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala shine ya yi tanadin ingantacciya aƙida. Duk ibadar da za ka yi a duniya, matuƙar ba ka da ingantacciya aƙida ko Allah ba zai karɓar wannan ibadar ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Shi Allah mai tsarki ne, bai amsa abu sai abin da yake mai tsarki. Shi yasa mu tsarkake zuciyoyinmu lokacin da muka zo ganawa da mahaliccinmu ko kuma ana buƙatar mutum ya sa kaya masu kyau. Ka diba ka ga yadda wasu daga cikinmu suke zawa masallaci, bai dace ba. Bari yi misali da 'yan garaji, sai ka ga mutum na aikin garaji ya zo da kayan nan nashi dakon-dakon, ya zo ya haɗa sahu da kai, ai ya cuta ma. Wataƙila kai ka sa hawan shaddarka a kawai dan dai an ce a daidaita sahu fi sabilillahi, sai ya zo da baƙin mai diga kaya ya haɗa sahu da kai, ai ko ya haɗa sahu da kai. Ko ba haka nan ba? To sallan nan tamu ya kamata mu ba ta muhimmanci ƙwarai. Misali ya ce in za ka zawa garaji akwai kayan aiki ga sunan, daga ka zo su za ka sawa kai aiki. In an kira sallah ka sa kaya masu kyau ka zo wurin ibadarka. Ku ɗauki wa'ancan wanda suke wanda ake ce ma kiristoci misali, yanzu ka kalla in ranar ibada su ta yi za ka gami kowa daga cikin su yana ƙoƙarin ya sa kaya masu kyau ya ta wurin ibada. To ai mu ne ya kamata mu yi haka ko ku zinatukum, haka Allah subhanahu wataala ya ce ku ɗauki ado lokacin da za ku tahiya ku ganawa da Ubangijinku. To amma adon da ya yi kowanne shine ya samana a same ka a zuciyarka ba ka haɗa kowa da wani. Ya tsamana a same ka kana bauta Allah shi kaɗai, ba ka bibiya wasu bokaye, wasu 'yan bori, wasu malaman tsubo. Ya zamana kana bin Ƙur'ani da hadisi ne kawai irin yadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbai suka fahimta. Kun ga ita sallah ita ma in za kai ana buƙatar ka yi mi, ka yi ta yadda manzan Allah ya karantar, saboda mi shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ma nauyi na yayi bayani na alkur'ani, ya yi ma mutane bayanin duka shiryar da annabi ya zo da ita, wanda mun karanta da ku a baya.
Malam ya ce lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar ma da annabi wannan aya ta cikin suratul Nahl, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas, ya ce sai manzon Allah ya tashi kan aikin da Allah ya dora shi yayi. Sai ya ce sai dai ya kasance sallah ita ce abu mahi girma da manzon Allah ya bayani kanta. Yace yayi a magance kuma yayi a aikace. To kun ga shi yasa na sha gayi a wannan lokacin yadda wasu mu suke wasa da sallah, wallahi la'azima akwai matsala, akwai matsala ƙwarai. In na ce wasa da sallah, ka ɗauki maganganun malumai dangance fawailul lil musallin, ka ga menene suke fassarawa, su wane ne ake ce ma masu wasa da sallah. Wani yana ji ana kiran sallah amma zai ga bai da lokacin yin wannan sallah. Wani kuma ya san ga abin da ya tabbata a sunna, misali manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya zo sallah ya kama hannu cikin sallah. Wai kawai shi bai kama hannu, me yasa? Kawai dan ka a ce mai dan izala. Shi kuma bai san wannan ba aiki izala ba ne ba. Izala mi wannan abin ya shiga gaban izala. Daga amma magana ka ce a ni wa manzo Allah nake bi, wani ka zama dan izala ne, cewa ce haka nan, ni manzo Allah nake bi kawai. Duk abin da aka ce ma annabi ya karantar kai daga ni ba wata izala ba wata ɗariƙa, duka ni ba wanda aka aiko mini, kawai manzan Allah aka aiko mini sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kawai abin da manzan Allah ya ce ayi shi zani. In abin da izala ta ce ayi ya saba ma annabi, wallahi zan tsine mata albarka in ƙara gaba in bar mata kayanta. Haka in abin da manzan Allah ya ce ayi sai ɗariƙa ta zo ta ce ayi wani abu, wallahi zan tsine mata albarka in yi gaba in kama nan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da Allah mu bar wasa da wannan ibada wadda ta ciki ginshiki ne daga cikin ginshiƙan addinin musulunci. Kuma haka magidanta sun rinƙa kula da ibadan matansu da ɗiyansu. Ka lura ya ɗanka yake sallah, a ya matarka take sallah, duka nauyi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora muna. To wani lokaci za a samu magidantan ma ne suke wasa da sallah. Wani in ya zo sallah yadda ka san ka kunna wannan bentan haka yake sallah, wur-wur da sauri ne zai juya sallah ya tai. Kawai ya koma an dai ita sallah ta koma wata ibada ce wadda ta zama muka alƙaƙai, bari ka yi ka huta. Sannan mutane su gane sallah ibada ce mai girma, ba kowa za ka bi sallah ba, ba kowa ba. Dan me yasa abinci ba kowanne kake ci ba? A gidanka kai ne za ka nemo abincin, in aka dafa in bai ma baka ce ba ka ci, ko ba haka nan ba? Kaya sai ka zaɓo gugaggi masu kyau ka sa, a portable wannan sai ka nemi mai kyau ka riƙe. Amma dan mi sallah kowa bi kake yi? Kawai daga ya wuce shu ya ga wani jam'i can sai ce bari ya sauke, bari dai shi ma wai yayi sallah ya huta, sai ce kaga ina zuwa na huta, ko ba haka nan ba? Da ya san waye limamin da bai san waye limamin ba. Wanda asali dai abin da ake so kawai ka kyautata ma mutum zato in baka san shi ba, ko ba haka nan ba? To amma yanzu wallahi akwai sallar kai da kanka in ka bi ta, kai da kanka ka san wannan sallar ba a kyautata ma wannan sallar ba, ba a kyautata ma wannan sallar ba. Balle ku yi haƙuri, musamman uwaya mai an gargajiya, za ka ga wasu daga cikinsu suna sallah babu nutsuwa. Kana Allahu akbar kahin ka ce subhana rabbiyal azim, za ka ga lima har ya dago daga ruku'i. Sami Allahu liman hamida, kahin kai rabbana lakal hamdu, shi ya ta yi sujada. A ai kun ga duka wannan ba daidai ba ne ba. Wai ka lura mutane suna karɓar canji ko ina banda addini fa. Suna da can wurin wace salula muke aiki da ita ba ai ƙararma ba. Yanzu da wannan Android ta zo har tsohin ba sun koma sun bi ta ba. A baba ka yarda, amma sallah har yanzu ana kokowa da kai ka kama hannu ga sallah ka ƙi kamawa. A shi yasa duk mu cire wannan tunanin da ke da kwai cikin kanunmu, kawai mu musulmi ne, manzan Allah muke bi, babu ruwanmu da wani kaza da wani kaza da wani kaza. Duk abin da za a ma bayani ka ce wai miye manzan Allah ya ce. Eh, ka san malumai suna kallon eh an ce kaza an ce kaza. A shekaran jiya ina kallon tele nake jin wani malami an tambaye shi miye hukuncin mutum ya zo masallaci liman na huɗu ba yayi sallar nafila. Mai ilimi ne fa, amma sabida akwai son rai tattare da shi, kawai amsar da ya ba da sai ya ce to malamai sun yi saɓani. Mi manza Allah ya ce? Sai ya ce da malamai suka yi saɓani kuma munan mazhaban mu ta malikiya. Wai sai ta ce ba ai malam ba malikiya ake tambaye ka ba, mi manza Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imamu Malik ya ce in maganar shi ta ci karo da ta manza Allah ayi watsi da ita. Su da yake sun san waye manza Allah.
Amma mu kuma nan malikiyan ma cuwa-cuwa ake muta, ba malikiyan ba muke bi, san mu ne kawai muke bi. Ai cikin mazhabobin nan ba mazhabar da ta kai malikiya tsanani. Malikiya haba. Malikiya ne yanzu da za a ce ma ka shigo masallacin nan haramun ne, sai su ce ma ka zo bakin kasuwa makaruhi ne. Ba su ma barin ka ka sarara, balle ka samu dama ka leko. Wai kawai a'a, kawai sai ce wai a mazhabar su ta malikiya sun ce babu kyau. A'a, kawo sabanin malaman mana. Sai kuma ka biyo da bayanin ayar Qur'ani ko hadisi. Malam Jamilu, sai ka yi bayani, ko ba haka nan ba? Sai ka ce to ga kaza, duk da dai an ce akwai sabanin kawai sai karkace sai ce su a mazhabar su da yake nan malikiya. To ni ba dan malikiya ba ne. Ni ba malikiya nike bi ba, ni ina bin manzo Allah ne kawai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inda Imam Malik ya daidai mu bi shi, inda Shafi'i ya daidai mu bi shi, inda Imam Ahmad ya daidai mu bi shi, dukkan su mu su muke bi. Kafi in su miya da mutanen kirki ne, shugabanni ne akan shirya. Kafi in su ba mu zargin su da sanin shi yasa muna riko da duk abin da suka zo da su. Kan wani ya raba ma hankali ya ce a'a shi malikiya yake bi, kai dan haka tunda Shafi'iya kake, a'a ka ce a'a dukkan su ai mutanen kirki ne. Shi yasa yana ɗaya daga cikin alkhairan da wanda ake ce ma Ahlus sunna suka yi a duniya shine a lokacin nan Ka'aba mumbari guda huɗu ke da kwai. Eh, akwai na malikiya, ba su bin junansu sallah, akwai na shafi'iyya, akwai na Hanafiya, akwai na hambaliya. In wanga suka yi wanga su tayi, in wanga suka yi wanga su tayi. Amma da Allah ya kawo ɗaya daga cikin jagororin musulunci ya ce bai yarda da wannan ba, a zo a yi miye manzo Allah ya karanta. Ya bashe ya ce a maida shi guda. Duk shegantaka ce, sallah ba iri guda ba kuke yi kawai sabida riko da wani malami. Ai ba daidai ba ne ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Shi yasa da abin da malamai suka yi saɓani, Imam Malik ya ce adiba miye ne daidai a ɗauka. Eh, ai ba duka saɓani zai zama gaskiya ba ko? Allah ya fahimtar da mu. Malam ya ce wa kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasana. Duk wanda ya karanta wani harafi guda a cikin Alqur'ani, ta dalilin wannan harafin da ya karanta Allah zai bashi hasana. Wal hasanatu bi ashri amsalha. Ita kuma alhasana in tana fara misali daga lada 10 abin da ya sama. Manzo Allah na shari sai ya ce la aqul, ban ce ba ha alif lam mim harfun, ban ce alif lam mim harfi guda ne ba, lakin sai dai alifun harfun, alifun harfi ne mai zaman kanshi, lamun harfun, lamun harfi ne mai zaman kanshi, mimun harfun, shi ma mimun harfi ne mai zaman kanshi. Malam ya ce shi kuma wannan Imamu Tirmizi da Hakim su suka rawaito shi da isnadi ingantacce. Wa rawahu al-Ajurri fi adab hamalatul Qur'an. Haka Imamu al-Ajurri ya kawo shi a cikin littafin shi mai suna Adab Hamalatul Qur'an. Malam ya ce wa huwa makharajun fi sahiha. Na yi takhrijin wannan hadisi a cikin littafi na mai suna Silsilar Ahadith Sahiha. Sai manzo Allah ya ce wanda ya karanta harafi guda a cikin Alqur'ani yana lada 10. A to wani irin karatu? Sai irin karatun da shi ya karantar, ko ba haka nan ba? Ba ka zawa irin wannan karatun da ake, Allah gyara. Wallahi akwai matsala ne tun cikin makarantunmu na yara ƙanana har zuwa manya. Akwai matsala, abubuwan suna buƙatar gyara. Kuma in ka lura gyaran ne ba mu tasan mishi ba, ba a tasan ma gyaran ba. Amma sannu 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 haka za a samu. Tun da yanzu alhamdulillah akwai matasa suna nan suna ta karatu. Wani daga ya karanto na hadisin shi sai ya ballo ta kurai, ko ba haka nan ba? In ta kunce kahin a tarbe ta ta yi ɓanna. To yanzu ƙarshe sai a komo ana turo tambaya, malam wai mun ji an ce kaza, mun ji an ce kaza, mun ji an ce kaza. To kahin sa ankara har su ma ba su san lokacin da za su dawowa kan wannan abun ba. Wanda ina baku misali, a lokacin nan sahaba ka bincika ka ji sai sun yi sallah asham su yi tarawihi, biyu suke yi, kuma a yi su ce da kyau. Amma a bana sai suka ce su ma suna addu'a wanda ba su gane ba Allah ya ganar da su, alhamdulillah, ko ba haka nan ba?
To haka nan ne, sannu sannu ne dama za a rinka tahiya da abubuwa. Abin dai da ake so ya zama na akwai tsarkin zuciya cikin abubuwan da za a yi, kuma ya zama na ana bayanin da gaske ne ba da wasa ba. Insha Allahu Allah zai taimake mu. Eh, kun ga kamar misali yana ɗaya daga cikin matsalar da Allah ji kan Malam Albani da Jafar. Malumman da ke raye ma suke baƙin cikinsu, suna raye har yanzu, su har sun mutu amma baƙin cikinsu suke yi. Mene ne ya janyo? Saboda kai kana raye za ka yi magana sai a turo wa'azin Albani ko wa'azin Jafar, sai ranka ya ɓaci. Ga su matattu ne kuma babu yadda za ka. Ko ba haka nan ba? Kuma sun karanto hadisi, kai ka kasa karanto hadisin ko matacce. Shi yasa ai wani malami da ya hori iska ya ce wannan karatattukan na Albani ya kamata a bari ya ɗasa a tsaya a gyara ɓannan da ke da kwai ciki. Aka ce ya gyara kuma ya kasa gyarawa. To a sa tsarkin zuciya, wallahi Allah zai taimake mu. Shi yasa a makaranta ne muna karatu mun zo hadisin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tasumu yawmus sabt illa fi maftarida alaikum. Kar ku kuskura ku yi azumi ranar samedi sai azumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta muku. Sai na ce yanzu misali kaga sita Shawwal bai ciki, ba azumin sita Shawwal ko azumin nafila ranar samedi. Sabida mi? Annabi ya ce kar ku yi sai azumin da Allah ya farlanta muku. Sai aka kira wani malami aka tambaye shi, kamar cikin ɗaliban sai wata ta ga wata na yi, sai ta muta wa'azi ta ce ai an ce babu kyau. Sai suka kira wani malami suka tambaye shi, ya ce ana yi. To amma dai bai jawo hadisin da ya ce ana yi ba. Kaga mun gane mu ne, ko ba haka nan ba? Su dai ne ba su gane ba, amma mu mun gane tunda baka jawo hadisi ba mu ai dai ana yi, to ta kai mu ba mi, ko ba haka nan ba? Shi yasa ƴan uwa ba azumin nafila ranar samedi. Hatta wannan azumin na sita Shawwal bai dace ka yi shi ranar samedi ba, saboda wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce la tasumu yawmus sabt, kar ku kuskura ku yi azumi illa fi maftarida alaikum, sai azumin da Allah ya farlanta muku. Da kaga wani na azumi ranar samedi ka ce baba ne mishin kawa ka ce kawai. Eh, ƙwarai da gaske a sake lissahi, saboda manzo Allah ya ce ba a yi. To shikenan kawai duk wani zai cewa ai malamai sun yi saɓani, Allah raka taki gona, mu na manzo Allah ya ishe mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da sauran azumi, saboda yan bariki ne zaka ga wai shi so yake wai sai weekend yayi sai same didi man shi. To ka je ka riƙe same didi man shi dai manzo Allah ya ce ba a yi. Amma kaga diman shi tunda manzo Allah bai hana ba, mun isa mu ce kakka yi. A za ka yi azumin ka diman shi, ko ba haka nan ba? Duk yadda ba mu san ka, duk yadda kake ba mu haushi, tunda dai ba a ce ba ba ai, wallahi dole mu barka kai. Haka nan ne yan uwa, shi ma wannan gayi ne namu, wanda ya so ya ɗauka, wanda ya so kai ya ɗauka, kawai wa'azi ne. A?
Kamar har ramuwa ba a yi rasa mai.
Eh. Da azumin da za ka yi samedi, azumi ne wanda Allah ya farlanta ma, ya zama dole dole gare ka wannan azumin sai ka yi shi. A? A ramko azumin da aka biyo ka bashi, ai ya zama dole gare ka. Shi ne ya ce illa fi maftar da alaikum, sai azumin da Allah ya farlanta muku.
Yawa, kamar shi kuma shi wannan sittatu Shawwal. Kamar in ka ɗauko shi ya zo daidai da samedi, kana iya dakata ko kana iya wuce da shi har.
Malam ka maido mu baya.
A shi.
In ka ɗauko misali tun daga lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi ko samedi kake idawa, to ba ka ida shi.
Eh, lundi.
Sai ka haƙura diman shi ka ɗauka ko kuma wani lokaci, saboda manzo Allah ya ce ba a yi ranar samedi.
To sai mutum ya yi niyya yanzu ya riga kuma yanzu ya yi wannan aikin ko.
To ya nemi Allah, ya yi ta tuba wurin Allah, saboda ya aikata abin da yake ba daidai ba, amma kuma Allah bai kama ka da laihin da ka yi ba tare da baka sani ba, amma laihinka ne kuma ya kamata ka bincika, ko ba haka nan ba? Sai malam ya ce at-ta'aminu wa jahrul Imamu bihi, ko shine cewa amin da kuma bayyanawa da liman zai na amin in. Wannan asali yana bayanin cewa limami ne kawai shi zai cewa amin, wanda a da Muhammad Nasiruddin Albani yana kan cewa liman ne zai cewa amin, sauran mutane ba za su cewa amin ba.
To da yake yana bincike ya ci karo da hadisai wanda suke nuna cewa mutane za su cewa amin, kuma sai ya saki. Amma yanzu da mu ne sai ka ce a haba malam, ana malam malam kuma in dawo in ce babu kyau. A to kaga shaidan ya ma wahayi ko? To Allah ya tsare mu. Malam ya ce thumma kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan taha min qira'atil Fatiha, ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance idan ya ida karatun suratul Fatiha qala, yana cewa amin. Yace ya jaharu wa yamuddu biha sautuhu. Annabi Muhammad sallam yana bayyana amin in, sannan kuma yana jan sautin shi ƙwarai, yana jan sautin shi na mi na amin in. Mala ya ce yana jan sautin shi na amin. Yace wa kana ya amuru almutaqaddimina bit-ta'min bu'aida, yana umartar da wanda suke mamu ne, wanda suke bin liman, yana umarta su da su cewa mi amin, bu'aidatu ta'aminul Imam, bayan liman ya ce amin. Fa yaqulu, shine sai malam ya sa bu'aida ko wanda shi kuma wannan yana nuna daga liman ya fara ba tare da nisa ba, liman yana ɗauka sai kuma ku ɗauka. Muna fahimta? Wanda amin innan asali akwai bayanai, musamman in ka ɗauki asalin sifatu sala nashi zaka samu wani limamin ma bai cewa amin, ko zaka samu kuma wasu mamin in suna cewa amin in na akwai darajaman ciki. Kaji ɗan iska, wai amin ce wai akwai darajaman ciki. Ai lalaci ya tabbata gare ka, manzon Allah ya ce abu kai ka ce akwai darajaman ciki. Wallahi akwai wanda daga masallaci ya kwashi amin in nan sai ka ga huskar shi bata mai daɗi ba. To ana so amin in nan a ɗaga sauti ƙwarai a ja. Za mu zawa miji. Manzo Allah ya ce idza qala al-imamu, in liman ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, faqulu, sai ku ce amin. Ya ce fa innal mala'ikatu taqulu amin, sabida mala'iku su ma suna cewa amin. Wa innal Imam yaqulu amin, shi ma liman kuma yana cewa amin. Malam ya ce wa fi lafzin, a wal lafazi, idza ammana al Imamu fa aminu, in liman ya fara amin kuma sai ku ce amin. Muna fahimta? Daman shi musamman hadisi wata ruwaya tana taimakawa wurin fassara wata ruwaya. Kaga yanzu da zaka riƙe wacce ruwaya ne kawai zaka ce liman ba zai ce wa amin ba, ko ba haka nan ba? Saboda annabi ya ce in ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin ku sai ku ce amin. Amma a wani lafazi sai ce in liman ya ce amin sai ku ce amin. Kenan ba daidai ba ne ba ka riga liman cewa amin. Muna fahimta ko? Sai liman ya fara amin ɗin nan sannan ku biyo bayan shi. Kuma ana son duk masallaci ya ɗauka baki ɗaya. Da Allah mu rage barikin nan. In malam ya ce faman wafaqa ta'aminahu ta'aminul mala'ika, duk wanda, malam yana bayanin hadisin ne, duk wanda amin in shi ta yi daidai, ai an ce mala'iku suna cewa ko, to wanda amin in shi ta yi daidai da ta mala'iku, malam ya ce wa fi lafzin akhar, a wani kuma lafazi kenan na uku, idza qala ahadukum fi salati, idan ɗayan ku a cikin sallah ya ce amin wal mala'ikatu fi sama, mala'iku suna sama su ma za su ce mi amin. Sai ya ce fa wafaqa ahaduhum al akhar, sai amin in ɗayan ku ta dace da tasu, sai ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah zai gafarta mishi zunuban da yayi baya. To Allah ya gafarta muna. Kun ga cewa amin kawai in kai Allah zai gafarta ma zunubanka. To meye matsalarka? Ka ce amin kawai. Wannan kuma yana nuna mana ba a cewa amin cikin karatu alkur'ani sai cikin sallah. Shi yasa ka ɗauki ƙur'annai baki ɗaya ka diba in aka rubuta suratul Fatiha ina ne zaka ga an ce amin. A to kaga wannan shi ma ai ana ta koya ma yara makaranta, ko ba haka nan ba? To yanzu da zaka cewa shi ma wannan ba daidai ba ne ba, sai a ce baka so a zamna lahiya, kuma ba daidan ba ne ba. Ina yake a rubuce? Babu shi a rubuce. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza qala al-imam ghayrul maghdubi alaihim waladdallin, in liman ya ce ghayrul maghdubi alaihim waladdallin faqulu, sai ku ce amin a cikin sallah kenan, ko ba haka nan ba? In liman ya ce, in liman ya ce a ina kenan?
A sallah. Shi yasa kuskure ne, ba daidai ba ne ba kana karata alqur'ani ba cikin sallah ba, kana karanta suratul Fatiha ka ce amin, wannan ba daidai ba ne, ya saba makarantar annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mala ya ce wannan hadisi rawahu shaykhaini, Imam al-Bukhari da Muslim, wa Nasa'i wa Darimi, wa ziyadatu lil akharina, wa azaha al-Hafiz fil Fatah li Abi Dawud aidan. Yace wa huwa wahamun. Malam ya ce kun ga wannan Bukhari da Muslim da Nasa'i da ziyara ƙarin nan da muka karanta inda malam yake cewa fi lafzin akar, ya ce Imamu Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo su a cikin Fathul Bari, har yake cewa wai Imamu Abu Dawud ya kawo shi. Malam ya ce huwa wahamun, wannan kuskure ne Imamu Ibn Hajar al-Asqalani yayi. To kaga shi yasa wannan ke nuna ma da yadda mutum yake, duk girman mutum a malumta zai iya daidai, zai iya kuskure. Da ka san wane Ibn Hajar, in aka ce ma yayi kuskure za ka yi mamaki, za ka mamaki. To wannan yana nuna ai kuskure ɗabi'a ne na ɗan adam, in kai baka kuskure ma kai ba mutum ba ne ba. Shi yasa da Allah in an mana kuskure ko a rayuwa mu rinƙa haƙuri. Akwai abin da in amma shi ka san kuskure ne aka ma, kan da Allah ya baka dama kai ta wulaƙantar da mutane. Yaranka a ma'aikata, yaranka a shago, akwai abin da iya ka san kuskure ne yayi, wanda kuma kai ma bai wuce ka yi shi ba, sai ka rangwanta mai, kai ma Allah zai rangwanta ma. Amma akwai ɓanna wanda yake na ganganci, ko ba haka nan ba? Shi kuma wannan kana da dama ka yahe, kana da dama ka ce baka yahe ba. Amma dai kuskure, mu ma Allah, Annabi Ibrahim ya roƙa mana ko rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ko Allah kaka kama mu inda muka yi mantuwa ko muka yi kuskure. Kuskure ɗabi'a ne na ɗan adam, in dai mutum ne kai dole sai ka yi kuskure. To haka duk girman malami, duk ilimin shi zai iya daidai, zai iya kuskure. Shi yasa zaka ji su malaman sa su cewa duk inda kuka ga maganar su, in dai kuka ga maganar su ta saba ma ayar Qur'ani ko hadisi Annabi, sai ya ce ku rabu da ita, ni ma na rabu da wannan magana. Kaji haka ne ke daidai. Haka ne ke daidai abin da ya kamata duka sauran masu da'awa su yi. Duk inda ka ga magana ka ta ci karo da nasi, sai ka ce kai ma ka bar wannan magana. In kuma mutum ya yi kuskure ne ya mutu, kamar yadda mai izi ya ce mi za a yi, sai a roƙa mai gafara Allah ya yi mishi. Kenan iya abin da ya sani ne ya yi bayani, iya abin da ya sani ne. Yanzu kamar Ibn Hajar gashi ai kuskure ne ya yi wahami ne, sai a ce mai Allah ji kanshi ka wannan abin da ya ba daidai ba ne ba. Amma baka cewa a'a tunda dai mai Ishmawi ya ce ko mai Ahalari ya ce, kai jo rishe rabu ana manzan Allah ya ce na mu ka san mazhaban mu ta Malikiya. To ko Malik bai yarda da abin da kake ba. Imam Malik ya ce mi inna ma ana rajulun, ya ce ni mutum ne, ukhti wa usibi, ina daidai ina kuskure. Ya ce fanzur fi ra'ayi, ku diba a cikin ra'ayoyina da maganganuna, kullu ma wafaqa alkitabu wa sunna fakhuzuhu. Ya ce duk abin da ya daidai da alqur'ani da sunna ya ce ku yi riko da shi. Ya ce amma duk abin da ya watsi da shi, Imam Malik ya ce fatruku, ku yi watsi da shi, ku rabu da wannan abu. Idza sahal hadis, Imam Shafi ya ce in hadisi annabi ya inganta fa huwa mazhabi, ni shine mazhabina. Haka ake so gare ka. Babanka ya ce ma kai kaza, sai zama na manzan Allah ya ce kake wannan, sai ka ce to iza sahal hadis fa huwa mazhabi, in hadisi annabi ya inganta shine abun bi. Babanka ya ce to kai yaro in ba rashin kumiya ba ina kai ina geme, ka je ka aske gema nan, ka ce Allah shi kanka baba. Eh, baka cewa an ki ba ai, tunda kai Allah ya sa baka fahimci gaskiya ba da rashin rabo, kaga ba daidai ba ne ba, rashin kumiya ne. Zaka biyo mi hanyoyin kyautatawa ne da wasa da dariya ka rinka nuna ma baba manzon Allah ne ce aje geman nan. Eh, amma in matarka ta ce aje geme sai ka ce haba lantana. Ke ma in albarkacin manzon Allah kike ci dan shi ya ce ma almoki, ko ba haka nan ba? A'a mai gida wannan geme naka haka abu ba tsari, ke dai ce baki da tsari. A shi ne za ka ji kuma shaidanu daga cikin mutane wai sai su ce a'a ai wata sunna na gaban da wata sunna, duk wanda ka ji ya ce haka ɗan iska ne, wace sunna ke gaba wata sunna? Wai so yake ce ma wai matarka sai ta ce ma wai ka tai ka aske gemi ta ina? Kenan yanzu matarka ka ɗauke ta a matsayin abin bauta, saboda mi? Manzon Allah ya ce ka bari, annan Muhammad sallam ya ce ku bar gemi, sai matarka ta ce ya aske, sai ka je ka aske, ko sai babanka ya ce aske, sai ka je ka aske, sai kaga wa ka bauta ma ciki, wa ka bi umarnin shi ciki? A ka bi umarnin matanka ne da mi?
Da na iyayenka. Bayan kuma ranar lahira su karan kansu ta kansu suke, bala'in su ma ya ishe su. Amma in ka riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaka zo ne kana cikin mi, kana cikin cikakken aminci. To kun ji manzo Allah ya ce in dai liman ya ce amin, mu ma mu ce amin. Duk wanda amin in shi ta daidai da ta mala'iku, Allah zai yahe mishi mi duk zunubin da ya aikata. Shine malam ya ce wa hiya tabtilul ihtijaj bil hadith ala anna al Imamu la yu'min. Malam ya ce kaga wannan ya hujjar da zaka ma mutum kan wannan ya lalace. Yace kama ruya an Malik, kamar yadda wai aka rawaito daga Imamu Malik, walidhalika qala Hafiz, saboda haka ne Imam Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wa huwa sarihun fi kaunil Imam yu'min. Yace kaga wannan ƙarara ne yake liman zai cewa amin. Kenan ba wani kaman wata kwana da mutum zai laɓewa ce liman ba zai cewa amin ba. A'a, liman zai cewa amin, ma musu ce amin. Yace wai akwai wata ruwaya da aka samu daga Imam Malik wadda ruwaya bata inganta ba, shi yasa Malik ya ce wai ruya kama ruya, kamar in Bahaushe ne kai misali za a baka labari aka ce wai an ce ayi kaza, kaga wai in nan menene shakka ne, ko ba haka nan ba? Wai na ji an ce kaza, wannan yana nuna kai da kanka baka yarda da abin da kake ba da labari ba. To akwai hadisin annabi Muhammad sallam ya inganta wanda yake nuna haka. Ko lokaci yayi, bari mu ida wannan hadisin kenan sai zamana sati mai zuwa za mu tashi kan sabon babi ne. Malam ya ce wa fi hadisin akhar, a wani hadisi na daban sai annabi Muhammad sallam ya ce faqulu, ku ce amin yuhibbukumullah, ku ce amin lokacin da limai ya ce wala dalin ya ce amin, kuma ku ce Allah zai so ku. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce. Wa kana yaqulu, manzo Allah ya kasance yana cewa ma hasatkumul yahudu ala shay'in ma hasattukum ala salam wa ta'min khalfal Imam. Annabi ya ce ba inda Yahudawa suke mana hassada irin wuri guda biyu. Wane wuri ne? Lokacin da suka ji muna sallama a tsakaninmu da kuma amin da muke cewa bayan limami. Ko? To kenan wannan muna iya bari sati mai zauwa insha Allah ta'ala, in Allah ya kai mana rai sai mu yi bayanin wannan hadisi na ƙarshe da muka karanta, sai mu shiga sabon babi. Kenan abin da muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana baki ɗaya. Kenan inda kuma mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji an yi kuskure za a iya tunatar da mu insha Allah. Na'am. Alaikum salam wa rahmatullah.
Menene hukuncin wanda baya sallar asuba, baya azahar, da asar sai ya ga dama wataran ya yi ta, magariba isha yana yin.
Eh. Eh. Kam sunan wani abu sentimental. Kaji shi sallan ma zaɓe yake. To nan amsa guda biyu ce. Na farko shine in ya yarda sallar asuba da sallar azahar dole ce, bai yi ba ne ba, wasu malumai suka ce bai kahurta ba. Muna fahimta. Amma yanzu sai ya ce bai yarda sallar asuba da sallar azahar dole ce, sallar da yarda dole isha'i da magariba da la'asar, to a wannan ba musulmi ba ne ba wannan. Amma in ya yarda da farlancinsa shi dai ne kawai saboda tsabar lalaci ya ce ba yayi, to wannan lalataccen musulmi ne. Eh, ƙarshen abin da za mu cewa kenan, saboda malumai sun yi saɓani shin wai mutanen da ya bar sallah da gangan guda ya kahurta ko bai kahurta ba. Wanda suka ce bai kahurta ba suka ce amman dai lalatacce ne cikin musulmi, mara albarka ne. To malam a ce kuma sai ka zaɓa sallan ma, haba ai lalaci ya kai lalaci, ko ba haka nan ba? To Allah ya datar da mu.
Kamar ya mutu ba bai musulmi ba ana iya mai sallah?
In ya mutu kan wannan abun sai a nemo ire-iren shi su mai sallah. Eh, ka a tura liman wanda ke ka a nemo masu wasa da sallah irin yadda yake wasa da sallah. Irin sai a nemo 'yan zaman fadan na wanda su ma in suka ɗora firemiya wa in liman ya kira cewa za su yi sai sun sha abinsu su tai su yi sallah. Kaga wannan suna da ma sauƙi, ko ba haka nan ba? To haka nan dai sai a je ko da ka duro ne a nemo 'yan sholin na a ce to ku zo ga wani ya mutu ku mai sallah. Ce a'a malam cikin sholi ce taho naku ne haba. Sai haka nan kawai.
Ce ban san ya ake bai ce hin duk abin da kai daidai ne taho. Za a yi haka ne saboda abin ya zama darasi ga 'yan baya. Eh, kai mutunan kirki kika tsayu kan mutunan banza kana roƙa mai gafara. Amma ya halitta in aka wace ku komo ku rinƙa roƙa Allah subhanahu wataala ya yi mishi, matuƙar ya yarda da farlancin wannan sallah. In ya yarda da farlancin ta kenan yana na a musulmi, sai dai mi lalataccen musulmi ku yi ta roƙa Allah subhanahu wataala ya yi mai, saboda ka ku yi dandazo akan gawar shi, sauran ma su ce kai in ma mu mutu ga malamai nan sun yi ta mu musalla suna roƙa mana gawara. Amma sai a ga wai saboda wasa ne da yake da sallah aka nemo wa'ancan masu aski tsakiyar kai su mai. Ni ka san ma me bani mamaki wallahi, wanda wai liman in wadda da dan sholi ne, na san shi shaye shaye yake, shi ya mai sallar gawa. Sai ce to kaga dai yin malaman nan dole ka shiga cikin su ko dan in ka mutu su ma sallah. Ko ba haka nan ba? Sai a mutane bayani to a bar wasa da sallah, ba abun wasa ba ne da sauransu dai.
Kamar yanzu in ka zo abu in mutum ya zo Juma'a ya isko liman na huɗuba, kamar yadda kuka ce tambayar nan.
Na'am. Eh.
Nafila ka yi ta koko cikawa za ka yi?
In ka zo ka tardo liman na huɗu ba, za ka yin abin da ake ce ma tahiyyatul masjid, wannan raka'o'in guda biyu za ka yi su. Amma wancan hanin da ake ana magana ga mutumin da ke zamne ne, sai da liman ya fara huɗu ba sannan shi ya tashi shi nafila. Amma in ka shigo, annabi ya ce idan ɗayan ku ya shigo masallaci kai ya kuskure ya zamna har sai yayi wannan tahiyatul masjid, mataƙar ba sallar farilla ba ce ba ake yi. Na'am.
Malam, kamar wanda ya yi du'a istiftahi cikin raka'a ta biyu ko ta uku, kamar dai bayan ya yi ta farko ya tashi wata raka'a yi ta, zai ɗauke ta a matsayin ƙari ne ko kuma?
Ƙari ne. Kenan wanda ya ƙari a cikin sallah mi za yi? Sujada ƙabli ko ba'adi? Za yin ba'adi ko? Saboda mi ya yi ƙari a cikin sallah.
To ma kamar kuma bisa kan wanga hadisi na la tasumu yawm sabt. Yanzu da muke cikin Shawwal, wanda ya saki Shawwal ɗin shi ya yi har ta same sai yanzu ta bayyana gare shi ba azumin sami.
Eh. Shi kenan sai ya ɗarmi aniya ba zai sake ba. Eh, menene ma mai ahalari yake cewa? Shi kenan kawai zai ɗarmi niyya ba tun da dai can ya yi, to kuma shi kenan Allah ya taimaka ya karɓa ya yahe mai shi dai yanzu bai ƙarawa. Na'am.
Wanda ke da azumin farilla yana iya nafila.
Eh. Eh, zai iya yi saboda me shi azumin ya zama dole ne gare shi. Zai iya yi, wanda wasu malamai suna kallon ba zan yi ranar samedi ba, amma zai yi saboda mi? Saboda azumin ya zama dole gare shi. Suna kallon wai da ya ɗauki wata rana wadda ba samedin ba ya yi. In ba kamar misali azumin kafara ba ne, mutum ya kashe mutum zai yi wannan azumin guda 60 jere, kaga shi wannan samedi ta shigo cikinsu da sauran wasu abubuwa.
Na. Kamar mutumin da ya rata sallah cikin jam'i, shi mai hukunci?
Da gangan.
Eh.
To inda yaya da sallar dole ce, ɗan iska ne, ba na kirki ba ne. In kuma bai yarda dole ba ce, kaga ba musulmi ba ne ba. Dole sai ka yarda da farlancinta. Ya ce wai mutumin da ya rata jam'i da gangan, to abin da ake so wai shin sallar ya yarda dole ce gare shi sai ya yi ta? Allah ya farlanta mishi. In ya ce eh, to musulmi ne amma ba na gari ba. Sai ya ce a'a, ke shi wa sallar nan bai ma yarda dole ba ce, kawai dai idan ya ga kuna yi ne shi ma ya zo yana yi. To kaga a wannan lokacin shi ba musulmi ba ne. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Na'am.
Alaikum salam.
Kalla, karatun da aka yi wancan satin, akwai inda kuke ƙoƙarin ku fito da na ɓangaren falalar suratul Fatiha.
Eh. Eh.
Kuka ce sahabi mahaukaci an karanta mai suratul Fatiha ya samu Allah ya bashi lafiya.
Na yi kuskure, ba sahabi mahaukaci ba, sai dai akwai mi wani mahaukaci wanda ake ɗarma da shi da ƙarhe. An karanta mai suratul Fatiha Allah ya ba shi lahiya.
A dama to ina so in sani sahabin ne mahaukaci ko shi ya karanta mu?
Asali mutum ne, wasu ne suke da mahaukaci. To akwai wani sabon musulunta ne, shi yana ba hanya. Sai suka ce ku da kuke da sabon addinin nan, ko kana da abin da za ka taimaka mana kan wannan mahaukacin namu? Muna fahimta, in ka ɗauki Sarimul Battar na Malam Wahidi ya kawo shi. Kawai sai karanta mai suratul Fatiha Allah ya ba shi lahiya. Suratul Fatiha kamar yadda na sha gayi ai ba ƙaramin sirri ba ke da kwai a cikin ta ko? Akwai littafin Ibn al-Qayyim ko?
Madarijus Salikin bayna manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk matsalar duniyar nan ka karanta suratul Fatiha in ka gani. Haka ruqya ka karanta ka gani. Akwai ruqya masu yi ma wani kahin a ida suratul Fatiha Allah ya yaye mai abin da ke damun shi. Wani aljani ya yi magana, wani kaza, wani kaza, wani kaza, wani kaza. To abin da ake so a karanta da kyau kuma da tsarkin zuciya, Allah zai yi magani. Yanzu kamar misali Abu Sa'id al-Khudri, in kuna tana da kunama ta ciji sarki ko wanda sun je wurin mutanen su ba su abinci su ba su masauki suka hana musu, cikin dare kunama ta ciji sarki. Aka zo wurin baki, da Allah akwai mai magani cikin ku? Ko da ya miƙe sai ya ce wallahi inni larak, na rantsi da Allah ne ina da magani, ni ina yin ruƙiya. Sai ya ce amma baye sai an biya shi, saboda mun zo ku taimake mu kun ƙi taimakon mu ko? A mutum ne kuna tare da shi, Allah kiyaye, bai taɓa ma ranar komi ba, kuma yana da hanyoyin da zai ma ranai. Sai ranar nan ɗiyar shi ta burkice, malam ya ce a to a halaji saurara, ko ba haka nan ba. Nawa za a baka? Ce sai a bashi rago 100. Kun san me ya karanta? Suratul Fatiha ya karanta, Allah ya bashi lahiya. Kunama ko da ya ida aka ce to a raba, ya ce a'a wallahi ba a ci sai an je gaban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce dan wannan ba manzan Allah ya karantar da ni haka ba, ya ce in kunama ta ce za a yi. Ko da aka zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce kai, yana mamaki a matsayin shi na yaro, wai kai ya aka yi kasan wannan sirrin ma wai? Muna fahimta? Annabi ya ce kai a raba ni ma a bani kaso na ciki. Allahu akbar. Kaga mi manzo Allah yana son ya ƙara tabbatar ma cewa abin daidai ne. Suratul Fatiha. Amma mu kuma da mu ne yanzu mu tana da matsala ka ce ka kanta suratul Fatiha ka roki Allah, kai malam Fatiha kuma ina kallon wani yana da ilimi ashe baya da ilimi, wai alhamdu ya ce in karanta. Kai ka san in ce ma an tare telamomin da aka ce in karanta alhamdu. Ko ba kaga shi ma yana buƙata a mai ruƙiyan ne, shi bai san bai da lahiya ba yanzu. To Allah ya fahimtar da mu. Wa alaikum salam.
Ana game da mamun da yake riga Imam ruku'i ko sujjada.
Eh.
Shi sallah ce baya da ita ne ko kula da sallar shi ta rage?
Shi ma wannan malaman fiqh sun kasa abin mataki kashi uku. Suka ce wai wanda ke rigai liman a sallah asali bai da sallah. Wanda ke rigai liman. Suka ce amma mai tahiya tare da liman shi ma wasu suka ce yana da, wasu suka ce bai da. Amma shi ne shi sallah tashi tana da sauƙi saman kan wancan wanda ke rigai liman. Sabida mi? Annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bi, an sa liman ne kawai da aiko da shi, in yayi sai ku yi, in yayi sai ku yi. To kai ba kai sallah kai kaɗai ba, kuma kai baka bi liman ba. Ko ba haka nan ba, za ka ga daga liman ya ce Allahu akbar shi har ya zo liman ina can ina jiran ka sai ka zo. Ba daidai ba ne ba. In liman yayi kabbara ya tahi ruku'i, baka ruku'i sai ka tabbatar yayi ruku'in nashi. In ya ce sami Allahu liman hamida baka ɗagowa sai ka tabbatar shi ya ɗago. Kamar yadda na ce sallan nan mutane da yawa suna buƙata a sake karantar da su ita wallahi. Allah ya fahimtar da mu. To wa alaikum salam.
Wannan ke wani cikin tele ne.
A?
Wani ke wani cikin tele.
Eh.
Akwai inda yake kamar lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya yi zamne, manzo Allah ce ya tashi ya raka biyu. Kuma akwai wanda ya kawo ce akwai wani kuma yana ta rasa mutane, sai manzo Allah ce ya zamna.
Eh.
To lokacin nan ina ji yana ce su ɗan abun gane
Malikiya.
Malikiya. Ya ce amma su wannan ne suka bi kenan, ka zo sai ka zamna.
Eh.
To magana kamar ni abu da ke son gane ai action ba guda ba ne ba. Wanga ya zo na ce ya yi zamne za ce tashi ya yi raka biyu.
Yawwa.
Wanga kuma peut-être yana nan yana ta rasa mutane aka ce ya zamna.
A asali ba magudan ba ne ba, yadda kace ba magudan ba ne ba. Ai shi yasa wanda suke son su yi tawili sai su ce ai wancan da annabi ya ce tashi na fila talaka ne yana buƙatar taimako aka yi kaza aka yi kaza, duka wannan ba haka nan ba ne ba. Ya zo ne bai yi tahiyatul masjid ba, annabi ya ce miƙe mishi wannan yayi wannan tahiyatul masjid ɗin. Wanda insha Allah mun zo nan gaba duka akwai makamantan wannan bayanin. Abinda muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya he mana. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi, ya kashe mu muna musulmi, ya sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a duk musulmin da ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yi mishi. Allah ka sa mu rayuwar mu albarka.
Allah ka sa mu ayyukan mu albarka, Allah ka sa mu kasuwancin mu albarka, Allah ka sa mu matayen mu albarka, Allah ka sa mu iyalan mu albarka. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Muna adda Allah subhanahu wa ta'ala ya zamnar da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Duk musulmin da ke hama da rashin lahiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lahiya. Duk mutanen da ke hama da wasu matsaloli na rayuwa ko bashi ko yanayi na rashin jin daɗi, Allah ya kawo mishi sauƙi. Allah dukkan munan bayinka ne, maciyata ne, ɗiyan maciyata, kai kaɗai ne mai arziki. Ya Allah ka azurta mu da arzikinka. Ya Allah ka tsare mu da duk sharrin abin da ka halitta. Ya Allah ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, ya Allah taimakonka muke nema, ya Allah ka taimake mu. Ya Allah duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, Allah ka taimake shi. Duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya, yana shirwa, Allah shiryar da shi. In kuma bai shiriwa, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana maganin shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.